Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Garba Kore, fitaccen ɗan siyasa a jihar Kano, ya bayyana cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba zai iya sasanta rikici da ke cikin da ya addabi jam'iyyar APC a jihar Kano ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Garba Kore ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan siyasa a jihar Kano daga jam'iyyar APC, inda ya bayyana cewa tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai iya shawo kan rigimar jam'iyyar APC a jihar ba. Ya bayyana cewa tsakanin ɓangaren Sanata Barau Jibrin da kuma ɓangaren Nasiru Yusuf Gawuna akwai gagarumin rigima. Haka zalika ɓangaren Sanata Barau Jibrin da ɓangaren Tijjani Gwarzo shi ma akwai babban matsala, kamar yadda za ku ji kaɗan daga cikin bayaninsa.
Rigimar APC ta Kano. Wannan rigimar hakika ce, mummuna ce.
Rigimar APC.
Kwarai kuwa, zancen Barau da Tijjani Muhammad Gwarzo yana da muni. Zancen Barau da tafiyar su Gawuna akwai matsala.
Su Murtala.
Su Murtala. Zancen Barau a shugabancin ma na jam'iyyar, zancen jagoranci ma a Kano ƙasar rigima ne. Na yabawa Sharu da kira ga malamai da manyan 'yan siyasa na jihar Kano da dattawa da 'yan kasuwa su shigo su kashe wutar APC a Kano. Na yaba masa akan wannan.
Yanzu sai malamai za su zo su kashe wutar.
To ai kowa da irin darajarsa, kowa da kimarsa a rayuwa. Gurin da zaka kira mai ganga daban, gurin da zaka kira mai zikiri daban.
Yanzu Ganduje ba zai iya kashe ta ba wannan wutar?
To shi Ganduje ba irin wannan uban ba ne. Uba ne mai daraja tasa. Ka gane Hausar? Ganduje uba ne mai daraja amma tasa.
Tasa.
Eh, sai mai kaunarsa. Ai akwai daraja taka ce kawai. Yanzu kamar Garba Kore, me zan ce da mutane su bari, me zan ce mutane su yi?
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.